Ba abin da na tsana a TikTok in buɗe TikTok in ga faɗa tsakanin wata da wata ko kuma wani da wata.
Think say they wise. Think say they wise.
Da magariba haka ina fitowa nan gurin lemo, muna sai da lemo da kankana. Kowa a nan ya sani. Garuwa gaskiya ba sana'ata ba ce. Ina yi ne a TikTok sabida a nan da garuwa aka sani.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina
Sun mun magana a waya.
Ka zama abokin gaba.
Suka neme mu.
Da farko dai sunana Sunusi Zakariya Ya'u, wanda aka fi sani da ke Sunusi Ɗan Garuwa. Na kasance na tashi ne a Kurna, na yi primary school Goburawa, na yi secondary school GSS Kurna Asabe.
Kamar me da me kake wallafawa a shafinka na TikTok?
Ni, kin san shi TikTok kowa da yanayin concept ɗin da yake kai. Ni a concept ɗin da nake ina fitowa ne a Ɗan Garuwa.
Ɗan garuwa kamar ya? Kana saida ruwa ne ko kuma kana talla?
Ina sai da ruwa ne. Tunda duk yanda ma nake gudanar da abuna, in ka gani ba za ka taɓa tunanin ba garuwa nake ba. Ina ɗebo ruwa haka, ni da yarona wanda kowa ya fi sanin shi da Dogo, tare muke gabatar da abubuwanmu a cikin TikTok.
Za a sai ruwa. Inna lillahi. Nan ma ba su siya ba?
Ba su siya.
Kai! Dogo sai ta Allah.
Allah Allah.
Don manzan Allah, Allah la ilaha illal. Ba na son irin wannan. In ba kasuwa a yi zikiri kawai, ta Allah mu tafi don manzan Allah.
Ta yaya ka tsinci kanka a cikin kafar TikTok?
Gaskiya na tsinci kaina ne a cikin kafar TikTok. Na buɗe TikTok ne ba don na zamto ɗaya daga cikin wanda suke yin TikTok ba. Na buɗe ne don na shiga na yi nishaɗi na kalla. Daga baya kuma da na gani, na ce to me zai hana ni ma in zaɓi wani concept na ringa yin sa. Kuma cikin ikon Allah ina fara na ga abun ya karɓu. Shi ne kawai ni ma na fara.
Ka kai tsawon shekara nawa kana TikTok?
Gaskiya har yanzu ban yi shekara ɗaya ina TikTok ba.
To menene ya taɓa ɓata maka rai a cikin kafar TikTok da kana yi?
Gaskiya abin da ya ɓata min rai a TikTok suna da yawa.
To za ka iya faɗa mana su?
Zan iya faɗa muku.
Bismillah.
Gaskiya ba abin da ya ɓata min rai guda ɗaya a TikTok. Duk yanda muke gani TikTok muna da celebrities manya-manya. Muna ganin akwai manya masu gidanmu sosai a TikTok wanda muke ganin duniya ta san su celebrities ne. Sai daga baya wata magana ta fito baya ma aka nuna gaba ɗaya wannan ma tashe muke yi. To ni gaskiya wannan magana ita ce ta ɓata min rai a TikTok.
Ku a ganin ku ba tashen kuke ba kenan?
Gaskiya ba tashe muke ba.
Me yasa ka ce haka?
Sabida na san ba tashen muke ba. Sabida shi TikTok wuri ne na dole sai kana da basira kuma sai kana da concept ɗin abun da za ka yi ka burge mutane sannan za ka ringa yi har mabiyanka su in baka ma ɗora ba za a ringa son ka ɗora, za a yi ta yi ma comment kwana biyu kaza kaza.
To kamar me da me ka taɓa samu a TikTok?
Gaskiya na samu nasarori da yawa.
Kamar?
Misali nasara ta wani abu da na samu ko kuma dai kawai?
Eh, nasarorin da ka samu ta cikin TikTok.
Gaskiya ni ba zan ma iya lissafa miki abubuwan da na samu a cikin TikTok ba. Sabida haka kawai ina yin bidiyo ma, bidiyo ya yi trending sosai. Mutane da yawa su ce in musu magana in sa musu account a tura mun kuɗi. Ban san adadi ba.
Aƙalla ka samu kamar nawa a TikTok?
Gaskiya ba zan iya lissafa ba amma na samu kuɗaɗe da yawa.
Dan Allah ku danna mu tafi. Ku danna mana Dogo. Wannan yaran ɗarewa yake. In na buga ma hannu na matare duniya za ka ji an buga ma dan. Kai. Dariya ma kake Dogo.
To da gaske ne kana yin garuwan ko kuma kana yin wata sana'a ne daga bayan fage?
Gaskiya ba garuwa nake yi ba. Ina yin sana'a, ina zuwa kasuwar Ƙofar Ruwa, 'yan sikiraf. Sannan kuma ina yin business a lungu in na dawo daga kasuwa da magariba haka ina fitowa nan gurin lemo, muna sai da lemo da kankana. Kowa a nan ya sani. Garuwa gaskiya ba sana'ata ba ce. Ina yi ne a TikTok sabida a nan da garuwa aka sani.
Wani irin ƙalubale kake fuskanta a TikTok?
Gaskiya ni a TikTok ba abin da zan ce wa masoyana da mutane. Duk irin wai faɗace-faɗace da ake a TikTok ko a ma comment na banza, gaskiya ni ban fiye samun su ba. Sai dai ina samun ƙwarin gwiwa a gurin masoyana da za su ringa min addu'o'i kala-kala. Sabida kowa ya san wannan concept ɗin da nake yi ba sana'ata ba ne. Ina yi ne kawai don mutane su gane ba rena sana'a.
Kenan duk irin zagin da ake wa wasu a comment ɗinsu kai ba a taɓa maka ba kenan?
Gaskiya ni bana samun wannan. Bana samun irin zagunan nan sabida ban fiye yin abubuwan da za su jawo min zagi ba.
To idan yanzu aka ce ka canja wani abu a TikTok, me kake ganin za ka ba da shawara a canja?
Eh. Ni abin da zan ba da shawara a TikTok a canza shi ne guda ɗaya. Zan ba 'yan uwana 'yan TikTok gaba ɗaya, duk da na san muna da haɗin kai, sai dai in ce kawai mu ƙara. Ba abin da na tsana a TikTok in buɗe TikTok in ga faɗa tsakanin wata da wata ko kuma wani da wata. Wannan ne ba na son shi. Shi ne nake zan ce wa mutanenmu ya kamata gaskiya mu tashi mu gyara. Sabida kowa ya san TikTok yanzu yana, in dai ka kasance kana abu mai kyau, za ka ringa yin trending sosai, mutane za su ringa kalla. Ya kamata mu tashi mu gyara mu haɗa kanmu.
Za ka iya auren 'yar TikTok?
Zan iya auren 'yar TikTok ma.
To akwai wata ne a TikTok ɗin da kake ɗan tare da ita?
Akwai Fatima wadda muke aiki da ita a matsayin ni ɗan garuwa ne, ina kai ruwa gidansa haka. Sunanta Fatima a kwamadin da muke gabatarwa na TikTok, amma sunanta na gaskiya sunanta Z. Sannan akwai wadda ita muna soyayya da ita ma normal 'yar TikTok ce.
An kusa a yi kenan.
In Allah ya an kusa a yi, da yardar Allah.
Na je na sai waya 400,000, ka je kana gaya Umma 13,000 na gaya mata, ka je kana gaya Umma kuɗin waya. Ina ruwanka?
Nan ka zo gida ba an jima kuɗin ka ba. Kuka kake ka je kasuwar 400,000.
Kamar yadda na zo gida ba ajiyan kununa ba kuka nake kununa, ni ba dan gidan ba ne, ba ni da haƙi da gidan. Yanda kake dan gidan haka nake dan gidan. Kai banda ƙanina ne a tun na faffasa ma baki. Me wurin ka da wayata? Ga nan yanzu ka je ka gaya mata tana magana sai da waya za a ɓare gaban gidan nan.
To ai sallama da masu sauraron.
Ba abin da zan ce wa mutanen TikTok sai dai in ce ina godiya. Ina ƙara godiya da irin haɗin kai da ake bani. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar soyayya, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Assalamu alaikum.